Fa turkashi masu sauraro, labari da ɗumi sa ma iya cewa a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare, ƙasar Malin ta hau layin takwararta Jamhuriyar Nijar wajen rushe ilahirin jam'iyyun siyasa a ƙasar Malin tare da ƙarin wa'adin shekaru 5 ga Janar Assimi Goita domin ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar Malin har zuwa 2030, kamar yadda rahotanni dai suka bayyana a yanzu haka yayin wani gagarumin taro da aka gudanar a ƙasar Malin a ranar 29 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki shekara ta 2025. Kamar yadda kuke gani dai, 'yan ƙasa tare da cincirin dan al'umma magoya bayan wannan gwamnati sun yi na'am da wannan ƙudiri, sai dai a ɓangare guda kuma 'yan adawa, 'yan siyasa kenan, suna adawa da wannan ƙudiri na rushe jam'iyyun siyasa tare da ƙarin wa'adin shekara 5 ɗin ga Janar Assimi Goitan, wanda wannan al'amari bai yi wa al'umma magoya bayan demokuraɗiyya daɗi a ƙasar Malin ba, kamar yadda dai muke ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su. A yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai yayin da al'umma ke bayyana ra'ayinsu, sai dai bambancin ƙasar Malin da Jamhuriyar Nijar cikin wannan ƙudiri shine Malin ta fidda sanarwar irin kuɗaɗen da za a biya yayin kafa dukkan jam'iyyar siyasa a lokacin da za a yi zaɓe, sannan kuma sun fidda kuɗaɗen siyan takarar fom ga duk wanda yake buƙatar tsayawa shugabanci a ƙasar Malin, kuɗaɗe dai maƙudai kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, kuma dafa mana ya kuma taimaki dukkan al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya da ma al'ummar musulmi. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Shekaru 5 cur na wa'adin riƙon ƙwarya da batun rushe ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar su ne kaɗan daga cikin matakan da suka fi jan hankalin 'yan ciki da wajen ƙasar Mali. Wani babban zaman taron ƙasa ne da aka shirya a Malin a ranar 29 ga watan Afrilun nan da ya samu wakiltar ɗaruruwan 'yan ƙasar ya sa halewa shugaba mai ci Janar Assimi Goita wannan wa'adi, kamar yadda takwarorin na ƙasar Nijar suka yi. Wannan wa'adi na shekaru 5 dai zai fara ne daga wannan shekara ta 2025, ko da yake babu wani takamaiman ƙarin haske kan rana ko watan da lissafin zai fara. To amma sai dai waɗansu masu rajin kare demokrasiya irin su Malam Sula Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, na nuna takaicinsu akan wannan mataki, wanda suka ce ba shi da bambanci da na kama karya da karyawa inda babu gaba, wanda kuma ya fi ƙarfin talaka.
Shi mulki da yadda aka ce ba mulki ne na demokradiyya ba, wato mulki ne na ƙarhi ko kuma ce mulki na cikaranka ba babbaka. To gaskiya ba wani ka'ida ciki, kuma ba wata doka wadda take da muhimmanci, don duk wani mataki da akwai ana iya a rushe shi, kuma duk wani mataki da babu za a iya ɗauka shi. Don haka iko na yi ganin damaka wanda yake kenan ko da wani lokaci ana da daman a yi abun da an ga dama. Kenan kaga ba mamaki ya zamanto a ce shugaban ƙasa an ɗebe mishi wa'adi, an ba shi lokaci kaza, kuma ba mamaki idan wannan lokaci ya yi a sake ƙara mishi wani lokaci, ko shi da kanshi ma ya ce ya ƙara ma kanshi lokaci. Don haka muna ganin cewa da tahiya ce ta mulki wanda yake ba na demokaradiyya ba. Don haka talaka ba abin da za su iya yi sai su sa ido, wato rawa ce ake wadda taɓi ɗaya nasu sai kallo.
Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar mai goyon bayan mulkin sojojin, ya ce wannan mataki ya yi musu daidai, domin kuwa dama abin da suka nema ne daga dukkan ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ƙungiyar IS.
Wannan dai sai a ce mu abu ne da ya gamshe mu. Dama a cikin raskunonin zaman taro da an kai na ƙasar Nijar, mun nema kaman ƙasashe uku su zam tafiya guda. To kaga wagga zaman taro da an kai ta Mali ta zo kamar amsa ce ga wannan tambaya da mun kai. A cikin tafiyar da suke so su ma su yi, Akwai shekaru 5 da za a ba Assimi Goita daga shekarar ga, kuma akwai rushe jam'iyyoyin siyasa lokacin da zai ba mu dama a ɗauki matakai na hana yawan jami'un siyasa a cikin ƙasashenmu da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kenan wannan abu ya gamshe mu 100%.
Daman dai masu nazari kan al'amuran yau da kullum da siyasa sun jima da hasashen cewa hakan za ta iya kasancewa, domin kuwa a cewar Dr. Gambai Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a jami'ar Andar Salifu ta Damagaram, wannan bai zo musu da mamaki ba, kasancewa sun san cewa komin daren daɗewa inda ta gaba ta sha ruwa nan ta baya ma take sha.
Kenan a nasu tsari dangance da ƙudurin da suka ɗauka na abin da suka gurin da suka suna da shi daga wanga yanki na ƙasashen guda uku, kenan babu zaton wata ƙasa daga cikinta tawaru ta tsara taswirar riƙon ƙwaryarta wanda ya kishiya da inda ya ta yi. Kenan ta wanga ɓangare za mu fahimci mun ga matakai da suka ɗauka na a siyasance yadda suke tsara siyasar tasu. Kun ga Assimi Goita shi ma daga shugaban CNT don ga zamanto shugaba ne na ƙasa na jamhuriya, kuma garorin da ya ɗauka kamar da aka ɗauka nan kenan abin da suka ayyana a matsayin matakai-matakai na abin da suke ce matsabtace tahiyar siyasar ƙasarsu. Kenan nan ma jamhuriyar Nijar duka matakai-matakai da suke ɗauka zuzuwanto bai ɗaya ne, baiwa ɗaya kishi da ɗaya a dangance da wasu ƙudurori da su ɗauka. Duk ƙudurin da su ɗauka tare za su ɗauke shi, kuma kenan in za su ba mulki in ba na abu aka sai samun ƙasar wacce wannan ƙasa tare za su tafiyar su, kuma an zama za su halo tare za su zauna.
Wannan wa'adin shekaru 5 kamar yadda mahalarta taron a ƙasashen na Nijar da Mali suka tsaida, akan iya sabunta shi idan buƙatar hakan ta kama. To sai dai wani abu da ƙasar Malin ta shiga gaban Nijar shine na sanar da kuɗin da za a iya biya miliyan 250 na sefa a matsayin na fam ɗin takarar shugaban ƙasa, yayin da miliyan 100 na sefa kuwa za su zama kuɗin samun lasisin kafa jam'iyya.
To wannan kenan. Batun kuɗaɗen dai takara da kuma kafa jam'iyya shine ya bambanta da tsarukan jamhuriyar Nijar kamar yadda al'amarin dai ya bayyana a cikin wannan gagarumin taro da aka gudanar a ranar 29 ga watan Afrilun shekarar 2025 ɗin, wanda ƙasar Malin ta yi gagarumin taro inda jincirin dan al'umma magoya bayan wannan gwamnati suka halarci wannan taro kamar yadda muka nuna muku tun a fari. Wannan al'amari dai ya haifar da cece-kuce yayin da al'ummar ƙasar Malin magoya bayan wannan mulki ke jin daɗi da nuna farin cikin su akan wannan al'amari, yayin da 'yan adawa masu goyon mulkin demokuraɗiyya suka nuna rashin jin daɗinsu kamar yadda kuka ji ɗaiɗaikunsu sun magantu a cikin rahotannin da muka bayyana muku. To a yanzu haka dai tura ta kai bango, al'ummar jamhuriyar Nijar, Mali sun gudanar da wannan gagarumin taro na ƙasa inda suka rushe ilahirin jam'iyyunsu tare da ƙara wa'adin shekara 5 ga wannan gwamnatoci masu albarka. A yanzu dai haka abin jira a raka a gani shine yaya ƙasar Burkina Faso za ta ƙare ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar AES ɗin, wanda su ma dai ana kyautata musu wannan zato, duk da dai suna fama da ibtila'i tare da farmaki na yunƙurin juyin mulki ga Kaftin Ibrahim Traore wanda yake karɓar ƙalubale da barazana a yanzu haka. Amma dai shi ma za mu iya cewa duk tafiya ce ɗaya, duk abin jira a gani ɗin shi ma hakan ce ta ka iya tabbata a cikin tsarin gudanarwar wannan ƙasar ta Burkina Faso, duk da dai muna da rahotanni a yanzu haka kan cewar ƙasar Burkina Faso suna nan suna zanga-zangar nuna goyon bayan su ga wannan gwamnati mai albarka ta Kaftin Ibrahim Traore. To Allah ya ƙara dafawa ya shiga cikin lamarin wannan gwamnatoci masu albarka. Da wannan za mu ce masu sauraro sai mun ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin comment section. Da wannan zami fatan alkhairi ga wannan tafiya ta ƙungiyar AES da ma dukkan wata tafiya ta san ci gaban al'umma tare da rushe dukkan ilahirin shugabanni bara gurbi a faɗin ƙasar Afirka, wanda muke roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen su tare da dukkan wani azzalimi da kuma dukkan wani munafiki mai goyon bayan Tafiyar zalunci a ƙasashen Afirka, ya kawo mana shugabanni na gari ire-iren su Janar Darme Abdurrahmani Tchiani, Kanal Assimi Goita, ko mu ce Janar Assimi Goita tare da Kaftin Ibrahim Traore. Tafiya ta yi kyau, Allah ya ƙara dafa musu, ya ƙara rufa musu asiri, ya taimaki gabansu da bayansu. Masu sauraro, da wannan zamu ce sai mun ji daga gare ku. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.